أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya mana arzikin sake kasancewa a wannan zauri mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan abin da ya shafi ibada da kuma rayuwar mu da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala, wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qirawani rahimahullah. A idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin babin nan da ke magana akan abubuwan da suke wajabta a yi alwala ko kuma a yi wanka kafin gudanar da ibada. Na'am, wanda insha Allah daga nan za mu ci gaba. Za mu tashi inda malam ya yi magana yake cewa: wajibul wudu'i min malamasati lillazzati wal mubasharati bil jasadi, shi ma lilazzatin, wal qiblati lilazzatin, wa min massi zakari, واختلف في مس المرأة فرجها في إيجاب الوضوء بذلك. نعم, malam yake magana cewa wato yana wajabta a yi alwala daga abin da ya shafi shafar mace. Duk da a shafar macen mun yi raba shi kusan ya kasu gida huɗu. Akwai wanda zai shafi mace da niyyar ya ji daɗi kuma ya ji daɗi, alwala ta warware. Akwai wanda zai shafi mace ba da niyyar ya ji daɗi ba kuma ya ji daɗi, alwala ta warware. Akwai wanda zai shafi mace ba da niyyar ya ji daɗi ba kuma ya ji daɗi, ta warware. Sai kuma wanda da niyyar ya ji daɗi bai ji daɗi ba, shi ma ta warware. Sai wanda ba da niyyar ya ji daɗi ba kuma bai ji daɗi ba, to alwalarsa na nan, ba ta warware ba. Shine aka ce wanda ya shafi mace lilazzatin don jin daɗi, ko ya rungume ta shi ma don jin daɗi da jikin shi, ko ya sumbace ta lilazzatin shi ma don jin daɗi. Dan akwai masu al'adar sumba wanda su al'ada ce, wannan babu komai. Shi yasa malam yake kawo lilazzatin don jin daɗi. Wa min masu zakar, haka kuma shafar azzakari shi ma yana sabbabe warwarewar alwala. Shine waqtilafa fi masil mar'ati farjaha fi ijabil wudu'i bizalika. Haka kuma an yi saɓani akan warwarewar alwalar mace idan ta shafi gabanta. Waɗansu sun ce in ta shafi gabanta alwala ta warware, wasu kuma ce in ta yi damƙa ko kuma ta sanya yatsanta a cikin gabanta, to shi ke warware alwala. Na'am, sai malam zai magana akan na wanka. Wa yujibu dhuhru mimma zakarna min khurujil ma'i dafiqi lilazzatin fi naumin aw yaqazatin. Wato yana sabbaba ayi wanka daga abubuwan da muka ambata a baya. Wato a baya an faɗi mani, an faɗi haida, an faɗi jinin haihuwa. To malam sai ya dawo da wannan cewa ana yin wanka idan alma'u dafiqi, ruwa mai ingizar juna, mani kenan wanda ya fita, shi ma aka ce lilazzatin. Ashe kenan akwai yanayin da ke sabbaba mani ya fita daga jikin mutum ba na jin daɗi ba. Wato kamar a kifa ma mutum mari, hitina ta hitina, yana iya fitar da mani, sai dai je tsarki. Akwai kuma wanda kila yana iya taka wuta, hitina ta hitina, shi ma ya fitar da mani, sai dai je ya tsarki. Shine aka ce fi naumin aw yaqazatin, a cikin bacci ne ko a farke, in dai mutum ya fitar da mani dan jin daɗi, mutum cikin bacci ya mafarkin ya sadu da wata, to sai ya tashi sai ya wanka. Amma inda ba zai gama ni ba, ya sadu da wata kuma ya ji daɗi bai gama ni ba, to wannan babu wanka. Shine min rajulin aw imra'atin, mace ce, namiji ne ko mace ce, duk wanda ya gama ni ko a bacci ko a farke, to zai yi wanka. Aw in qita'id damil haidati, ko kuma jinin haida idan ya yanke wa mace, to ita ma wanka ya wajaba gare ta, za ta yi wanka. Aw istihadatin, nan malam ya kawo istihada, amma sai idan istihada ya kasance ƙarshen jinin haida ne, ya kwanaki 15, ko jinin haihuwa har kwana 60, to daga wannan lokacin sai ta yi wanka, sai ta yi ci gaba da sallata. A wannan nifasi ko kuma jinin haihuwa kenan. Au malam ya ce bi magibal hashafati fil farji wa illam yunzil, ko kuma a ɓacewar kan azzakari a cikin farji ko da ba inzali ba. Da zaran dai mutum ya kwanta da matarsa aka samu magibul hashafati, to shikenan wanka ya wajaba ko da mani bai fito ba. Na'am, shine wa illam yunzil. Wa magibul hashafati, malam zai kawo mana abubuwan da ɓacewa kan azzakari a cikin farji ke sabbabawa. Yace wa magibul hashafati fil farji yujibul gusla, ɓacewa kan azzakari a cikin farji yana wajabta ai wanka. Wa yujibul Hadda, kuma yana wajabta ai haddi. Idan zina ce, ya ce ai ya kwanta da ita, kawai gaban kan zakarin shi ne ya ɓace a ciki, to shikenan shi ma za a yi mai haddi. In muhsini ne, wato katangagge, a jefe shi. Idan kuma ba su yi aure ba, a yi musu bulala. Wa yujibu sadaka, kuma yana wajabta mace ta canye sadakinta duka. Inda a ce an ɗaura aure ba a kai ga tarewa ba, to ta ci rabin sadaki. Ya sake ta, to ta ci rabin sadaki. Ko kuma ana iya warwarewa ƙila a lokacin da ba su sadu ba ko ba a ji daɗin juna ba. To amma da zaran an samu magibul hashafati, to shikenan ta ci sadakinta. Wa sanin zauje kuma suna magibul hashafati yana katange ma'aurata. Da zaran ma'aurata sun yi aure kuma sun tare, aka samu magibul hashafati, to shikenan yanzu sun zama katangaggi. Wai hillin mutallaqatis salasa lillazi tallaqaha, kuma yana halatta macen da aka saka saki uku ga wanda ya sake ta. Mutum ne ya saki matar shi saki uku, to bai da ikon ya sake aurenta sai ta auri wani, ya ɗanɗana zumarta, ta ɗanɗana zumar shi. To lokacin da ta je ta yi wani sabon auren, aka samu magibul hashafati, kuma sai ƙaddarawa ta sa ya rabu da ita, to wannan magibul hashafati zai sanya wanda ya sake ta saki uku yana iya maido matar shi ya sake aurenta. Na'am. Wa yufsidus hajja, kuma magibul hashafati na ɓata aikin hajji. Wa yufsidus sauma, yana ɓata azumi. To wannan kenan. Malai ce wa iza ra'atil mar'atil qassatul baida'a, idan mace ta ga farin ruwa, wato farar ƙasa ake ce mata, wato tana jinin haida sai wani farin ruwa ya zo mata, to ta ɗaharat, shikenan ta yi tsarki, sai ta yi wanka. Iza ra'atul jufufa, haka kuma ta yi tsarki idan ta ga bushewar gaba, wato da akwai damshi, jini na zuba, yanzu kuma sai kai ga ya ƙame, jini ya bar zuba, to shikenan ta ɗaharat makana hara'atu, sai ta yi tsarki daga wannan lokacin da ta gan shi. Ba da yaumin, bayan kwana ɗaya ne da fara jinin ta ga wannan farar ƙasa ko ta ga bushewa, aw yaumaini, ko bayan kwana 2 ne, kai aw sa'atin, ko kuma ma cikin awa ɗaya ne jinin ya zo ya ɗauke ta ga wannan, to shikenan sai ta yi wanka, ta yi tsarki. Amma aka ce summa, sannan iza awa da hadamu, idan jinin ya sake dawowa, aw ra'at sufuratan, ko kuma ta ga ruwa mai yala-yala, wato ruwa ne mai ɗan haɗe da jini-jini, au kudratin, ko ta ga gundarin jini yana zuwa, to tarakat salata, to ta bar sallah, ta tsaye da sallah kenan. Summa izan qata'a anha salatu wa salat, sannan idan ya yanke mata, to sai ta yi wanka kuma sai ta yi sallah. Walakin zalika kulluhu damin wahid, amma dukan shi wannan jijjini guda ɗaya ne. Ya zo awa ɗaya ya ɗauki, ya zo bayan kwana ɗaya ya ɗauke, bai kwana biyu, uku uku sai ya dawo, ko bayan kwana huɗu, biyar sai ya dawo, to har yanzu wannan jini guda ne. Fil iddatin, idan tana lissafin idda ne, aw istibra'in, ko kuma tana tsarkin kubutan mahaifa. Bambancin idda da istibra'i: ita idda ana yin ta ne ga macen da aka saka, za ta yi salasatu qur'in, za mu yi bayani can gaba idan mun shigo babin. Istibra'i kuma tsarkin kuɓutar mahaifa ne. Idan ana da tabbacin yarinya ta ɗan yi rashin jin magana, kuma sai wani ya zo zai aure ta, to za ta yi tsarki guda na a tabbatar da mahaifarta babu komai. Ko kuma idan za a samu canjin baiwar da ake kwanciya da ita zuwa ga wani wanda ya saye ta, shi ma zai kwanta da ita, to sai an samu tsarkin kuɓutar mahaifa don kada ta zo da cikin wancan wanda ya mallake ta baya. Kuma da zaran ta samu ciki har ma ta haihu, ta zama ummu walada kenan. Na'am, aka ce wal istibra, aka ce hatta ya ba'uda ma baina damaini misal samanin sa ayyamin aw asharatin, har sai idan ya kasance nisan da ke akwai tsakanin jinin farko da ya fara zuwa ya ‘yan kwanaki ya ɗauke, sannan ya yi kwana ɗaya, biyu, uku, zuwa wani lokaci ya sake dawowa, to sai in tsakanin jinin farko da na biyu ya kai misalin kwanaki 8, au asharatin, ko kuma kwanaki 10, to fa ya kunu haidun, sai ya kasance ita wannan haida mu'tanifan sabuwa ce, wato sabuwa ce, ba za a lissafa ba kamar yadda aka faɗa a baya, saboda kwanakin sun kai 8 ko sun kai 10. Waɗansu malaman sun ce ma tsakanin tsarki da tsarki kwana 15 ne. To idan aka samu wannan tsakanin, to sai a lissafa wannan tsarkin da aka yi, wannan haida ta zo ta biyu, to ta biyu ce, ba lissafin waccan bace ba. Na'am. Wa man tamada biha damu, wanda kuma jini ya zarce da ita, balagat 15 yawmin, ashara yawmin, to har ya cika kwana 15, summa hiya mustahadatun, to daga wannan lokacin jinin ya zama mustahada, wato ya zama jinin lalura ne. Ita haida ba ta wuce kwana 15. Da zaran Tana tahiya tana lissahi har aka kai kwana 15, to daga nan kawai ta je ta yi ta ɗaharat, ta ɗahar wata sumu, ta yi tsarki, ta yi azuminta in tana yi, wata salli kuma ta yi sallah. Wa ya ati ha zawjuha, kuma mijinta yana iya zo mata, yana iya kwanciya da ita, duk da ga jinin, amma tunda yanzu ba na haida ba ne, na lalura ne, to shikenan mijinta zai iya kwanciya da ita. To amma yana da kyau fa mutane, akwai wadda jinin lalura ke zo mata lokacin da jinin haida ya riga ya tafi. Mu iya ta'arifi da sanin bambancin jinin haida da kuma bambanci na jinin istihada. Mun bambanta shi a karatunmu da ya gabata. Wa izan qata damun nifasa'i, wato idan jinin nifasi ya ɗauke, na'am, to wa in kana qurbil waladati, ko da ya kasance kusa kusa ne da lokacin da aka haihu, idan ya kasance dai jinin haihuwa ya ɗauke, wa in kana qurbil waladati, ko da ya kasance kusa kusa da haihuwa, ana haihuwa yau gobe jibi ya ɗauke, to iktasalat, sai ta yi wanka, wa sallat, sai ta yi azuminta. Wa in tamada biha damu, in ko jinin ya zarce da ita, jalasat 60 lailatan, to ta zauna tsawon kwanaki 60, wata ruwaya kuma kwanaki 40. Iktasalat, sai ta yi wankanta, wa kanat mustahadatun, wannan jinin ya zama jini ne la wato lan lalura kenan. Tusalli, sai ta sallah, wata sumu, kuma ta yi azumi, wato uza, kuma mijinta na iya saduwa da ita. Na'am, nan za mu tsaya, sai mu lokaci na gaba insha Allah mu da fara sabon babi na babu taharatul ma'i, tsarki na ruwa, wa thawbi, da tsarki na tufafi, wal buqati, da tsarki na wurin da za a gudanar da ibada, wa ma yajzu min al-libas fi salati, da kuma tufafin da ke iya isa a gudanar da sallah. Akan haka ne dai muke ƙara kira ga iyaye, musamman abin da ya shafi tsarki. Tsarki shine tushe na ibada, ko ma wace irin ibada ce, to sai an samu wato tsarki sannan a samu lafiyayyar ibada. Mu yi ƙoƙarin mu ɗora 'ya'yanmu ta wannan, musamman masu 'ya'ya mata ƙanana waɗanda ke balaga da wuri, saboda balaga takan zo ma mace gwargwadon irin abincinta ko kuma muhallin da take zaune. Yana iya shekara 9, 10 balaga ta zo mata. To idan ba a ja ta a jika ba, ana nuna mata, to wata jinin na iya zuwa kawai ta basar saboda nauyi ko jin kunya ko tsoro, a ta sallah ta ba ruwanta, ko kuma jinin ya yanke bata san ya yanke ba, ya ƙare, kuma ta ƙi yin sallah. To wajibi ne iyaye, kiwon da Allah ya baku, ku yi ƙoƙarin ku tsaya ku kula ku kiyaye, kada a wayi gari ranar tashin alkiyama yaran ku ko ƴaƴan ku su shaƙo ku zuwa ga mahaliccin ku su ce a tuhume ku me yasa ba ku ba su tarbiyya ba. To mai amfani da wannan dama, Allah Ubangiji ya taimake mu, ya mana jagora, Allah kuma ya ba mu lada abin da muka karanta na daidai ko fassarawa, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya mana gamdakatar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.